Masana kimiyyar ƙasar Japan sun ɗauki wani mataki da ya ƙara ƙarfafa fatan da ɗan adam ke da shi na samar da mutum-mutum mai kama da ɗan adam a zahiri.
Wata ƙungiya a Jami'ar Tokyo ta ƙirƙiri wata nau'in fuska a mutum-mutum, mai iya murmushi da sauran motsin fuska ta hanyar amfani da fatan shigen fatar ɗan adam. Masu bincike sun yi iƙirarin cewa wannan fatan tana da laushi kamar ainihin fatar ɗan adam, kuma tana da ikon gyara kanta idan ta lalace. Sun kuma yi imanin cewa wannan fatan da ke kama da ta ɗan adam za a iya amfani da ita wajen gwaje-gwajen kayan kwalliya da magunguna. An buga aikin nasu a cikin mujallar Cell Reports Physical Science.
Masu kallon da sauraron mu, ƙarshen rahoton kenan. Za ku iya tura mana saƙonni ta manhajar mu ta WhatsApp ta lambar mu yanzu kan akwatin talabijin ɗinku. Ko ku duba mu ta shafin mu ta Facebook Dimokuraɗiyya. Madadin shugaban gidan talabijin Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Makama ne ya sada ni da ku. Hauwa'u Muhammad Aliyu, haɗu a shiri na gaba.